Iyayen kasala.
Ya aka yi ne, abokina?
Injiniya Mamman Bahari.
Ya aka yi ne, wai muke faruwa ne?
Lafiya lau wala, a yi ƙoƙari a gyara abubuwan nan da Allah.
Akwai wani mutumin fa ya zo fa, mai mota ya ce motan shi ne, in ya zo ran shaɓaci.
To.
In gaya ma gaskiya.
Ran da bai dai faɗi wani abu ba ko?
To ya fi tafi dai ran shaɓaci.
Kar ka damu, kar ka damu, a yi ƙoƙarin gyara komai zai abun nan. Dan sabi la. To. Ka ga ya dawo ai.
Ya dawo?
Mai Mamman Bahari.
Na'am.
Ka baya mar ban zo ba da Allah.
Ba matsala. Insha Allah.
Yawa dan Yawa Mamman, kuma da Allah a yi ƙoƙari a duba mar.
Ba matsala.
Ka kai mar da Allah ban zo, Mamman Bahari. Kai dai kawai kai abin da nake.
Ba matsala.
Gyaran nan dai har yanzu dai ina yake ne shi ogan naku? Na ba shi mota yau kwana nawa shiru, har yanzu ba labari. Na yi tunanin zan zo da samu mota na an gama.
A ni ba ogan mu ya kawo moto ba, abokina ne ya kawo mu gidanmu ya ce a duba motar nan.
Wai abokin ku kana nufin ba shi ba bakanike ba ne wannan na ba shi mota?
A ai garejin nan ma da wani ogan mu daban, wanda ya kawo motar nan abokina ne ke a taimaka a duba mai.
Wani irin magana banza ne ya in mutum same shi a gareji ba shi mota kace ba ogan ku ba ne?
A muna da oga ko a garejin nan ma muna da oga. Shi dai wancan da ya zo abokina ne. Sai ya rufa mai asiri ya ce min dan Allah in taimaka mai a duba motar nan ma, yanzu aka turo ni yaro ne akwai abin da za a saka.
Yanzu surutan da ya muke nan na banza ne, ba iya gyaran yayi ba.
Ko da yana zuwa ya ma zama a nan ne, wani mu dan ci abinci zai tashi tafi, amma ba aikin shi ba ne.
To lalle zan ɗauki mataki a kansa. Ai wannan iskanci ne da dai kawai ka ba mutum mota ba tare da ya san aiki ba.